Abin da al'ummar jihar Yobe ya kamata su mai da hankalinsu a yanzu shine ya kamata su buɗe kwakwalwarsu, su yi tunani mai kyau domin ganin yadda siyasa take tunkarowa, wadda zai kawo mana mafita a jihar Yobe, domin a tsaya a yi tsam a duba abin da ya dace a yi. Sannan ya kamata a duba mutum wanda yake da capacity, wadda yake da kima da mutunci, ba ma wai a jihar Yobe ba, a Najeriya gabaki ɗaya. Mutum wanda yake da tunani da basira, wadda zai iya zuwa ya nemo wa jihar Yobe wani abu na ci gaba. A duba mutum wanda yake da kyakkyawar mu'amala da mutane. A duba wanda mutumin da in Allah ya kawo shi za a samu ci gaba a jihar Yobe, jihar Yobe ta samu canji akan wanda muke da shi. Sannan a duba mutumin da ya cancanta, a duba mutum wanda yake ƙwararre ne a harkokin rayuwa, a siyasa, a mu'amalar na mutane da kuma yanayin shi kansa aikin gwamnati. Ya kamata mutum gogaggen mutum wanda ke da capacity zai iya yin wannan abin gabaki ɗaya. Aini a tunanina, a dubawa da nake yi, ba wani wanda yake da capacity, ba wani wanda yake kwararre, ba wani wanda yake gogagge, ba wani wanda zai iya yake san gida ya san waje, yake da mu'amala da manyan mutane, shugabanni na ƙasashen nan da Najeriya da kuma duniya duka gabaki ɗaya. Shine muke ganin wannan mutumin shi ne tilo a jihar nan, shine Sanata Dr. Ahmad Ibrahim Lawan. Sannan in ka dawo duka kaf North East gabaki ɗaya, ba mu da mutum dattijo wanda muke ganin sa a jam'iyyar APC wanda muke ga yake da kyakkyawan mu'amala da mutane irin sa gaba ɗaya a North East gabaki ɗaya. In muna magana dattijo daban, tsoho daban, shi muna sashi a cikin lissafin dattawa ne, saboda ko a siyasa da kake kallonta ana buƙatar mutum da ke cika alkawari, ana buƙatar mutumin da baya yaudarar mutane, ana buƙatar mutumin da yake jibintar al'amuran mutane a cikin rayuwa. So Sanata Ahmed Ibrahim Lawan muna ganin shi ne cancanta, yake da duka wa'annan abubuwan gabaki ɗaya. Sannan shi ya ɗauki siyasa akan abu ne mai kyau. Wasu na ɗaukan siyasa a matsayin ƙarya, su yaudari mutane shine siyasa. Shi kuma wannan kowa ya sani ba da sa ba ne, ba layinsa ba ne na yaudarar mutane da yin ƙarya a mutane da ɗauka alƙawarin da ba a cika. Wannan duka baya cikin abubuwa da suka shafi danganci Sanata Ahmad Ibrahim Lawan. Shi sa muke ganin yana da capacity, yana da cancanta da zai zo jihar nan. Wannan yana wani cewar in ka duba Sanata Dr. Ahmad Ibrahim Lawan shi ne cancanta ya zo shi, al'ummar jihar nan su zaɓe shi a matsayin gwamna wadda zai zo insha Allah, kuma za a ci zaɓe da yardar Allah ƙarshen jam'iyyar APC. A al'ummar jihar Yobe, kamar da kai tambaya, za su aminta da shi saboda sun yarda da shi, sun yarda da amanarsa, sun yarda da gaskiyarsa. Kuma yanzu haka duka saƙonmu da muke yi na kiran ya fito ya isa cikin lunguna da karkara na ƙasar nan gabaki ɗaya. Kuma ba manta ba, akwai lokacin da ma aka masa tayi na ya zo ya mulki Najeriya gabaki ɗaya, amma mu muna namu, Allah iyayen nasa, sai Allah bai ba. Sai muna ganin cewar yanzu fa lokaci ne yayi wanda al'ummar jihar Yobe suke kiransa ma suke neman sa da ya zo, saboda ƙwarewarsa, cancantarsa, ya zo ya mulka mana jihar Yobe nan da yardar Allah. A sako da nake da shi ga al'umma shine, dama wannan sako tun baya wa namu yana isa gurin al'umma cikin birni da karkara da ƙauyuka gabaki ɗaya. Sai dai mu ƙara tuna musu cewar Sanata Dr. Ahmad Ibrahim Lawan muna so da Allah dukkan al'umma su goyi bayansa, su fito kwansu da kwarkwata, domin shine muke ganin wanda in Allah ya yi zai ceci jihar nan, zai kawo ci gaba, harkokin noma za su bunƙasa, harkokin kasuwanci za su bunƙasa, ma'aikatan gwamnati, ilimi da ruwan sha insha Allahu, da kiwon lafiya. Wannan muna ganin insha Allahu zai inganta su a faɗin jihar Yobe gabaki ɗaya.